Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ƙanwar miji, ƙanwar miji ce. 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 Ƙanwar miji, ƙanwar miji ce.
To sai dai in ci albishir zan miki, tunda kin ga wannan tafiyar da zan yi kusan za ta yi daidai da lokacin da zan dawo, ki kuma yi daidai da lokacin da za ki kammala karatunki. Kin ga daga nan sai me? Sai kuma magana aure ko?
Wallahi tsoron tafiyan nan nake ji.
Kamar yaya?
Kawai saboda 'yan matan da suke gurin da zaka je kawai su ƙwace min kai.
Kai da Allah ki daina wannan tunanin. Ai da ke zan tafi a raina, kuma zan zauna da ke a raina, kuma in na tashi da insha Allah da ke zan dawo. Ke ce ma nake jin tsoro, na san halin ku mata.
Ka san fa yadda nake son ka, ko ka manta?
Halin matan wannan zamanin na sani. In kana nan rai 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 a nuna da kai ake, amma da zarar ka matsa wani yana zuwa ya dan bulbule riga da abu shikenan sai a manta da tunanin.
Ma, dai kawai ka kula min da kanka sosai don Allah ka min alkawari, saboda ni ba ma na son in kalli wani namijin ma idan ba kai ba.
Wannan gaskiya ne. To in Allah ya yarda kam ni ma ba za ki samu matsala da ni ba. Abin da nake so da ke kawai ki ci gaba da mana addu'a. Allah ya bani nasara a bisa abin da na je nema. Tunda da na da ni ba wani abu nake jira ba. Gida ina da shi, gidanmu ne. Kawai yan gyare-gyare zan yi kawai shikenan, sai dai a ɗan yi ɗan fenti na amarya ko amarya ta shigo ta tare.
Kai akwai ka da zolaya tun yanzu, yaushe na zama amaryar?
Ba amarya ba ce? Da na dawo me ya rage? Biki ne kawai za a sha shi. A yi miki tiririri ko amarsu ta ango.
Dai dan Allah abin da nake so da kai guda ɗaya ne zuwa biyu, idan ka je kar ka bari mace ta kalle ka, kar kuma kai ma ka kalle ta.
Kawai ki bani niƙabi in tafi da shi.
Har da babban hijabi. Ko kai fa?
A tun ba haka ba, ai dole a gani. Eh?
Kai kwan kai zolaya wallahi.
A to amarya bace? A wasu ta ango ce, yi wani aikin kusan Allah yadda.
Tun yanzu to? Ah, sweetie. Yanzu ka ƙara so tun ɗazu nake ta jiran ka na shirya. Tun ɗazu nake jiran ka, yanzu ƙarfe nawa?
Kira nawa ne miki baki ɗauka ba?
Kwalliya na tsaya nema ko ban yi kyau ba?
Eh to kin yi kyau ba laifi. Hmm? Kira nawa ne miki baki ɗauka ba? Na kira ki, na kira ki. Da na yi fushi na tafi sai ki ce wani abu. Ya na zo gidan naku na gan shi kaca kaca.
Wallahi mata gidan ce ba ta nan, ka san antin namu ce wallahi sai a hankali.
Kamar ya matan gidan. A haka zan ci gaba da zuwa gidan naku? Gida kaca kaca? Sai ka ce dandalin awaki? A ba zai ba wallahi.
To ai na gani kake so ba gidanmu ba.
Shikenan sai antinki tana nan zaki gyara gida? A haka zaki tafi gidanki kewa? Haka zaki je ki dinga zuba mana kazanta? A ba aiki na ba ne. Ni haka nake kwana? Inda nake kwana ba haka yake ba wallahi. Kat bari in gaya miki ni ba zai yi in dinga zuwa gidanku a haka ba. Kawai shi ne. Idan za ku gyara ku gyara, in ba za ku gyara ba kawai shi ke.
To ai gidana daban, ni gidana za na bar shi haka kace kace.
Ba gaskiya na gaya miki, ji gidanku ba. Nan awaki ne suke fitsari ko me?
To ai na gani kake so ba gidanmu ba.
Kai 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 silent. Ba zai yi ba wallahi. Idan za ki gyara ki gyara, in ba za ki gyara ba ya rage ina ki. Kin gane?
A'a, ban gane ka tafi ba. Ca. Watan daina zance a gidan nan wallahi ya kama mu. Ba yacce za a yi na ci gaba da kasa samari nan. Ai wallahi gidan yaya Kamal zan koma.
Yau dai ga Surayya a gidan nan.
Lafiya, lafiya sannu.
Ya gida?
Ga su ummanki.
Lafiya lau.
Sannu. Na ji daɗi ai.
Abin da ya sa na kawo ta saboda kin ga tafiyan nan da zan yi ba wai ƙaramar tafiya ba ce tunda zan daɗe ban dawo ba. To da haka na ga ya kamata in kawo ta ta san su wane ne waɗanda ya kamata ta riƙa ko da ba na nan. Tunda dai yanzu anti kin ga ba mu da kamaki. To aƙalla ta zo ta saba da ke ta san wace ce ke a gurina shine dalili. Sannan Surayya ko da ba na nan kina da dama da zaki zo don ita anti ba irin surukan nan bace, ita tana jan surukanta a jiki a yi abin nan in ba ki za kina gaishe ta to in fa na tafi ban ta canja ki ba ruwana ke kika ja kanki.
Canza Surayya. Ai ban isa ba. Ba zan canja ki ba kin ji Surayya kamar gaban ki faɗi. Tsokana ki yake yi. Kin san shi. Shi akwai shi da abun dariya. Ya ka kyauta wallahi daga kata Usman. Surayya, shiga cikin falo.
Na'am.
Aisha tana cikin falo. Usman kenan. Ka iya zaɓe. Allah masha Allah. Wallahi. Kyakkyawar yarinya da fara'a.
Ina baki labari.
Yana jin ki ƙawata.
Wallahi shawara ne yanke kawai gidan yaya Kamal zan koma.
To ai ni in ni ce ke bai kamata a ce na kawo har wannan lokacin in gaya miki wai ina cikin gidanmu a zaune ba.
Ke ma dai kya faɗa.
Ai kamata yayi kawai da ni ce ke ai da tuni na haɗa kayana in gaya miki na tafi gidan na je na zauna.
Kin san me zai baki mamaki? Wani gyara da yayi a gidan. Tana wani shiga tana fita yau ta sa wannan ka yanda kika san gidan ubanta.
Kuma kuka ƙyale ta.
Kuma wai kin ma san wani abu? Yanzu ma na gama tunani nake cewa to ni ma fa ina da gado a gidan nan. Don haka dole mu fasa. Kin ga daɗin yadda za mu kai ƙawaye mai fafa da hujja. A matsayin mu na manyan yara dama bai kamata a rinƙa zo ana tarar da mu ana.
Ke ai kamata yayi a ce yanda ya gyara gidan nan yanzu arziki ya daɗa haɓaka ko Ai da tuni na kwashe kayana na tafi can gida.
Wallahi kin ga samarin mu da suke ta cewa za su zo muna haɗuwa a hanya, lokacin sai mu rinka kawo su ne abin da muke so. Wallahi wallahi ne alƙawarin sai na zame mata ƙanwar miji. Sai na zame mata kadangaren bakin tulu in dai ina lumfashi.
Tare za mu tafi.
Cikin satin nan mako gobe ko jibi zan koma.
Ai ƙawata ki kira ni a waya kawai.
Wallahi shi yasa nake son ki ƙawata.
Bari kawai ƙawata.
To anti, lokacin da ake jira gashi Allah ya kawo. Ina ganin insha Allah za mu fita daga nan zuwa ƙarfe 1 muna sa rai za mu kai boda kafin mu ƙarasa ƙasar ta farko. In ya so daga bisani kuma sai mu hau abin hawan da ya kamata ya ƙarasa da mu.
Allah ya kai ku lafiya, ya dawo da ku lafiya.
Amin. Kamal, ka ga yanzu gashi zan tafi. Yanzu idan na bar gidan nan kai ne babba. Dukkan wani abu da nake yi yanzu dole ya dawo kanka. Dama da haka ake girma. Tun yanzu ya kamata ka saba. Abinda duk ya zamto ni ne zan yi shi, to yanzu idan bana nan kaga sai ka kula. Aisha, ki kuma magana da nake so in miki shine, kin ga na kawo Surayya gidan nan domin a saba da ita. Tunda ana da kyakkyawan zaton cewar nan da ƙanƙanin.